بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, ‘yan uwa masu saurare, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan masallaci mai albarka domin tunatar da junanmu da kuma jan hankalin junanmu game da wannan ibada mai girma ta aure. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda aka ɗaura musu aure a wannan rana, Allah ya sanya albarka a cikin aurarrakinsu, Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya ba su zama lafiya da kwanciyar hankali. Ɗan tsokacin da zan yi a nan shine akan abin da ya shafi mu'amala da take faruwa tsakanin miji da mata. Ba shakka kowa ya san cewa da zara an ɗaura wa namiji aure da mace, to dukkanin wasu ɗawainiya, wasu nauye-nauye da suke hannun iyayenta sun dawo hannunsa. Kuma ba shakka mutum ne sabo aka baka, mun san cewa mu'amala yadda take da wahala, ko tsakanin kai da abokinka da kuke zaune kuke mu'amala ta kasuwanci ko mu'amala ta abokantaka, kuna samun matsaloli, bare kuma an ka auro mace da Allah yarinya ce karama, ka girme ta da shekaru da yawa. To lallai kana da buƙatar ka san wasu dabaru waɗanda su ne za su taimaka ma wajen mu'amaltar wannan mata da ka aura. Ba shakka mun san cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama duk wani abin alkhairi, duk abin da yake na alkhairi, babu wani abin alkhairi face Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koya wa al'ummarsa wannan abu. Haka na kuma babu wani abu wanda yake na sharri face Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tsoratar da al'ummarsa gabarin wannan abu. Da haka komai akwai shi a musulunci. Kar kai tunanin cewa musulunci bai koyar da kaza ba, bai koyar da kaza ba. Ibn Mas'ud, Allah ƙara masa da, yake cewa wani bai Yahuda ya kalle shi yake cewa, wai shin annabinku ya koya muku komai? Sai ke ce masa, ƙwarai, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koya mana komai, hatta tsuguno da mutum zai yi a ban ɗaki, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar da wannan abu. Bare kuma mu'amala wannan ta tsakanin miji da mata. Kuma mun sani cewa umuman a game cewa addinin mu na musulunci addinin mu'amala, addinin mu mu'amala ne, addinin mu'amala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, bu'ithu li utammima makarim al akhlaq, an aiko ni dan in cika kyawun halaye. Ma'ana an aiko ni, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akan duk wasu kyawun halaye da mutane suke to in ƙara tabbatar da wannan halaye, a ƙara cika su. Babu shakka mun san cewa abu ne wanda yake mai wahalar gaske. Abu na farko shine daga cikin 'yan dabaru da mutum zai yi wajen mu'amalar iyalansa. Na farko, abu na farko, ya kamata kai miji ko kai ango ka zamanto mai sakin fuska a gidanka, mu'amala ce mai kyau. Ka zamanto mai faran-faran a cikin gidanka, kar ka zamanto mai ɗaure fuska. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, karkare na aikin alheri ko ya yake, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kada ka rena aikin alheri ko ya yake, walau an talqa akhaka biwajhin taliq, ko da dan uwanka ka haɗu da shi da fuska sakakkiya. To ina kuma matarka wacce ta zamanto abokiyarka? Matarka abokiyarka ce ta kusa da kusa. Malamai sun fassara wannan aya da Allah subhanahu wataala ya jero haƙoƙi guda 10, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, har izuwa inda Allah yake cewa was-sahibu bil janbi. Ce ma'ana as-sahibu bil janbi mata ake ne, abokinka na kusa da kusa. Da haka ba shakka ka zamanto mai sakin fuska. Abu na gaba shine na mu'amala ko dabaru da mutum zai zauna da iyalinsa lafiya.
Ka sani cewa duk haƙƙin da yake kanta, duk abin da kake buƙata a gurinta, ita ma tana buƙata wannan abu a gurinka. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja. Irin abin da kake so nata, kake so a gurinta na halaye, na ɗabi'u masu kyau, ita ma tana so. Haka irin haƙƙin da take da shi a kanka, to kai ma kana da wannan haƙƙin. Ibn Abbas, Allah ƙara musu yadda, yake cewa ƙarƙashin fassara wannan aya, yake cewa wallahi yadda nake son matata ta yi min kwalliya, to ita ma tana so in mata wannan kwalliya. Saboda me? Irin abin da take ma'ruf wanda yake kanta, shi ma yana kai. Sannan abu na uku shine ya zama wato ainihin abu ne mai kyau ya zamanto ka kasance mutum mai gaskiya. Ka kasance mai gaskiya a cikin mu'amala da iyalanka. Kare ka kasance ka zamanto mai yin ƙarya. Ma'ana kare zamanto kafin ka auri mace ka mata alƙawarin cewa kana da kaza, kana da kaza, za ka yi mata kaza na abubuwa wanda ba ka da su, baka mallake su ba. Sai bayan ta zo gidanka daga babu wannan abu. To ba shakka wannan zai sa mu'amalar ku ta zamanto ba mu'amala cikakkiya ba, mu'amala mai rauni, saboda baka gina tubalin gidanka akan gaskiya ba. Sannan abu na gaba da zaka kula da shi shine duk wani abu da matarka take so, dabaru ne na zaman aure, duk wani abu da take so, wani abu da take sha'awa, to lalle ya kamata kai ma ka so wannan abu. Ita ma haka. Sunan nan maza ne a gaban mu, shi sa muke magana akan maza, ba ma yi akan mata. Duk abin da take so, wani abu hawiya, ma'ana wani abu na da take so, misali mai son karatu ce, tana son yawan karatu, to ka so wannan, ka girmama wannan abu naka. Tana da wani abu da take yi, ko yarinya ce karama tana da son wasu wasanni, to ka girmama wannan abubuwa na wasa nata. Ba shakka mun sani cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sanda ya auri matarsa Aisha, Allah ƙara mata yadda, Aisha bintu Siddiq, as-Siddiqa bintu Siddiq, an ɗaura aurenta daga sama, daga sama mala'ika Jibril ya zo da hotonta aka nuna wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan mata ya aure ta. Da haka mata ce mai daraja. To sanda aka yi aurenta tana da ƙarancin shekaru, ba ta da shekaru masu yawa. To Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance yana girmama abubuwan da take so. Tana da kayan wasanninta a cikin gida, ‘yan tsana guda biyu take da shi, da wani doki mai fuka-fuki. To Annabi yana girmama wannan, kuma sannan ƙawayenta ‘yan mata suna shigowa su taya ta wasanni a cikin gida. Annabi baya hantarar wannan abu, daidai hankalinta, daidai ƙuruce ta, yana girmama wannan abu. To kai a matsayinka namiji, kar ka taɓa tunanin cewa hankalinka ɗaya yake da wannan mata da ka aura. Dole ka bi ta shekaru, shekarunta kaɗan ne, akwai wasu abu da tana ganin cewa abu ne, kar ka ɗauki wannan abu mai na shirme, ita a gurinta ba shirme ba ne. Kar ka taɓa haɗa kanka da ita, hankalinku ba ɗaya ba. To abubuwan suna da yawa na mu'amalanta aure, ina ga zan taƙaita a nan insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abin da muka karanta, abin da muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala duk waɗanda suka kasance ma'aurata, Allah ya zaunar da su lafiya da matayensu a cikin gida. Waɗanda kuma suke son, suke sha'awar aure, Allah subhanahu wataala ya ba su arziki da wadata ta yin wannan aure. Sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.